Kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa a cikin wannan ƙayataccen shiri naku, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Aisha Lawal Umar sunana. Kamar yadda kuka sani, lokaci zuwa lokaci a cikin wannan shirin mukan kawo muku mata da suka shahara, wanda suka zama kamar kallabi tsakanin rawuna, suka ba da gudunmawa daban-daban a fanni daban-daban na rayuwa, kuma suka taka matsayi matsayin da ba fa kowa ke samun daman kaiwa ba. Amma ta yaya suka kai wannan matsayi? Wani irin gwagwarmaya, ƙalubale, faɗi tashi, nasarori suka samu kafin su kai ga wannan matsayi ko mataki da suke takawa? Shine batun da muka shigo insha Allahu mu tattauna tare da Distinguished Senator Shiba, inda za ku ji daga bakinta wace ce ita kuma da me ta fara a daidai wannan lokaci. Dai ita ce founder ta ƙungiyar ko gidauniyar Arewa Women and Children Foundation, inda kuma za ta mana bayani akan wannan ita foundation din na mata da kuma 'yan mata da yara, musamman a arewacin Najeriya, da irin abubuwan da ya sa ta asasa wannan ƙungiya da kuma irin faɗi tashi da nasarorin da ta samu a rayuwa. Masu kallo, ku taya ni karɓar bakoncin Sanata Shiba, za mu ji daga bakinta insha Allahu, ku biyo mu. Distinguished, barkanmu da shigowa.
Barkanmu dai.
Ya iyali, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Kamar yadda al'adar shirin yake, lokaci zuwa lokaci idan muka kawo matan da suka taka wani mataki a rayuwa, mukan ba su dama, ko kuma in ce tambayar mu ta farko takan kasance wace ce ita ko wace ce ita mata da muka kawo. To a daidai wannan lokaci za mu iya cewa a gurguje an dai fi sanin ki da Senator Shiba, amma za mu so mu ci cikakken sunan kuma a wani mataki ake yanzu kafin mu shiga maganan gidauniya.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na kasance ɗaya daga cikin masu farin ciki da suna. Da farko dai suna na Hajiya Bilkisu Zailani, wanda aka fi sani da Sanata Shiba. I'm originally daga jihar Kaduna nake.
Masha Allah.
Zaria Local Government, wato ɓangaren Zone 1 kenan na jihar Kaduna.
Muna so mu ji ta yaya aka fara wannan mutu, kuma za mu tsinduma dungurungum cikin shirin. Na ji ban ji sanata a gaban sunanki ban sani ba shi wannan haka haka ake ko kuma wani title ne ko kuma dai ya aka yi aka samu?
Eh to, yana da dalili. Ta yadda sanata ya fito cikin sunana kuwa shine na taɓa takarar sanata 2019 a Zone 1 jihar Kaduna. Wato wanda yake kunshe da jihohi local government guda takwas na Zone 1 na jihar Kaduna. Na yi takara 2019. Allah da ikon shi lokaci bai yi ba.
Allah sarki, komai sai lokaci yayi.
So, amma mun sha gwagwarmaya daidai gwargwado. Ba shi ne takara na na farko ba. Na yi takara 2011, wato takara zaɓe da aka yi na 2011 kenan, CPC. Lokacin President, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Buhari.
Yi masa rasuwa, Muhammadu Buhari.
To da mu aka ƙirƙiri CPC, wanda ya kasance ni ce mutum na farko wanda na fara fitowa a wato wannan ɓangare kenan na nema House of Reps a Zaria.
Masha Allah.
So wannan ɓangaren yana tafe da ward guda 14. To gidauniya da farko dai na fara ta, na buɗe, na yi rijistan ta 2018. Ɗaya daga cikin dalili shine ta ɓangaren makaranta. Makarantar boko, irin gwagwarmaya da aka yi da mahaifiyata ta yi da yadda na fara ma makarantar boko. Saboda na fito daga cikin garin Zaria, gidan malamai, wanda dangin uwana su suna ɗaya daga cikin wa'inda suke karatun boko, amma dangin mahaifina ba sa yi. So na ga inda mahaifiyata ta dinga gwagwarmaya akan har lokacin da na koma wurin kawuna da zama ni makaranta wurin uwar goyona da uban goyona, su suka sa ni makaranta. So duk wa'innan yakan sa na duba na tuna baya irin wa'innan gwagwarmayan da aka sha.
Sai kika akwai wanda da watakila a yanzu kina da damar da zaki iya taimaka musu kuma suna cikin wani yanayi.
Sosai kuwa. To ya fara kaman part of kaman irin ɓangaren girl child education, wato ilimin Ilimin 'ya'ya mata.
'Ya'ya mata.
Sai kuma na duba irin ɗabi'u da yara suke ciki da ake ta fama da shi a yanzu, wato ɓangare na shaye-shaye da tarbiyyar yara, da yadda tarbiyyar yara yake kasancewa. A mu can mazauna Amerika, so tari ya danganta, ni kawai inda na fahimci ba wai zaman ƙasan waje yake bata tarbiyyar yara ba ko kuma zaman gida nan Najeriya.
Me matsalar kike gani?
Matsalan ya danganta da yadda kai tarbiyyar 'ya'yanka. Yaro yana buƙatan kulawa, Yana buƙatan ka riƙa zama da shi, wato kusancinka tsakaninka da yaronka yana da kyau, ka zama kai ne kusan abokin shi, kai ne mutum na farko da zai fara sharing sirrin shi da kai.
Da kai.
Yawwa. So ɗaya daga cikin abubuwan da dai na duba na gani 2018 ne tunanin cewa lallai ya kamata in kafa wannan gidauniya.
Ki kafa gidauniya.
So kafin nan na riga na fito takara kamar yadda na gaya miki 2011. Mata na karkara, wato na ɓangaren wannan zanwan ɗin da suka ga irin hidiman da nake yi a ɓangaren mata, tunda ni tun da ɓangaren lafiya na karanta tun farko ya.
Kike. Okay.
So sai suka fara ba da shawara a irin wannan ɗawainiya da nake yi na taimakawa mata.
Kuma da aljihunki kike tunda a matsayinki na ƙungiya a lokacin.
Ƙwarai ko, mafi yawanci abin da nake aiki a can nake samu shi nake zuwa nan.
Eh.
Idan na zo hutu kamar na wata ɗaya, zan yi ƙoƙarin in tallafa irin wannan. Kafin ma lokacin in yanke hukunci, in yanke shawaran cewa zan buɗe foundation kenan ko in fara takara.
Za ki fara takara. Okay, ki Takara.
So ta haka abin ya fara. To Allah da ikon shi su suka fara pushing ɗina akan cewa yawa, cewa ya kamata, me yasa ba zan ƙoƙari in fito takara ba tunda muna da ƙarancin mata a wannan ɓangaren.
Akan ki fito.
Sai na ce takara, ta ina ma zan fara?
Gaskiya. Kina ta mamaki, eh.
Duk da yake a cikin 'yan uwanmu, iyayenmu akwai waɗanda suka yi siyasa, to amma babu mace, ba mace.
Mm, mata.
So sai na fara tunanin ta ina ma zan fara.
Gaskiya.
So Allah da ikon shi kuma duk abin da ka sa ranka akan cewa yau da gobe ana ta gaya maka, ana ta gaya maka, sai kaga Allah Ubangiji ya sa.
Ranka za ka yi.
So akwai ɗaya daga cikin friends ina sai ta ce mu, "Why not?" Na je America, kafin dawo ta riga ta fitar da poster.
Kayya na sanata.
Yes, a'a, na House of Reps lokacin, eh.
Na reps lokacin, eh.
So kafin ka ce kwabo gari ya riga poster ya ɗauka. Daga nan kawai bari in baki a gurguje, shine tarihin ainihin yadda na fara siyasa kenan.
Eh. Yanda kika faɗo fara siyasa. Hajiya, ban tare numfashin ki ba, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora.
Okay.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Kallabi ce tsakanin rawuna, kuma mace mai kabar maza ba, inda mace ba mata ba sa shiga fannin na siyasa, amma fa ana dama da mu. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allahu za mu dora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika riska ko ka riska, shirin zamantakewa ne inda muke tattaunawa tare da Dr. Bilkisu wanda aka fi sani da Sanato Shiba, inda take mana bayani a irin gwagwarmaya da kuma mayan da ta tsinci kanta a fage na siyasa da kuma ƙungiya wato da take jagoranta. Bari mu dora daga inda muka tsaya. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Mun ji yadda kika shiga harkar siyasa, inda kamar ya zama kamar kirani ga mutanen da suke ganin irin fafutukan da kike yi a ƙungiyar ki, suka ce to me yasa ba za ki fita fannin siyasa ba?
Exactly.
Kamar yadda nake faɗa, har yanzu a arewacin Najeriya za ki ga wasu jihohin kwamishina na mata za ki ga maza ake bawa, wanda hakan ya nuna cewa mata suna da ƙarancin waɗanda suke fitowa a harkar siyasa a dama da su yadda za su iya jagorantar yan uwansu mata, saboda ai wani lokaci Hausa sukan ce wai ciwon ya mace ai na ya mace ne.
Eh. Mm. Ƙwarai ko. Mm.
Me yasa kike ga har yanzu mata ba sa samun daman a arewacin Najeriya su shiga fannin siyasa?
Eh to, alhamdulillah, abin da nake gani kamar kin ga yana ɗaya daga cikin abin da ni kaina ya taɓi siyasa na kenan.
Mm.
Saboda idan aka ce gari kamar Zaria, bari in fara da ɓangaren karkara na.
Mm. Mm.
Abin da ya taɓe ni kenan, duk hidiman da za ka yi, duk wani abu da za ka yi na ɓangaren political, traditional political way da ya kamata ka yi harka na campaign, za su gani a wannan lokacin, amma kuma sai lokacin zaɓe ya yi sai su nuna maka kamar yadda a baya aka ce women belong to yau yau exactly.
Mm. Da ke da only the da Buhari ya kawo za a zarum.
So exactly, so yawa, kin gani, so abin da kawai har gobe wasu iyayen namu suke tunani kenan akan cewa kuma wannan gaskiya idan da za a sami gyara a wannan ɓangaren za a ji daɗi sosai, ba don komai ba sabida mata akwai roles da dama da za su iya takawa.
Mm. Mm.
Akwai abubuwa da dama da za su iya yi wanda ni na riga na gani ko lokacin da na fito takara ta wannan ɓangaren.
Mm.
Kamar yanzu a misali a ɓangaren sarauta ina riƙe da titles, ni ce jagaban matan da hasken Bauchi State.
Masa das Bauchi State?
A Zaria ma haka, so kuma ni ce hasken matan Pindiga.
Mm. Masha Allah, Gombe.
Yeah, so exactly.
Mm.
So kin ga wa'innan abubuwan ana ɗan bayarwa ne saboda akwai taimako da kake iya bayarwa na ɓangaren mata.
Da kake bayarwa ake ga kana rawar da kake takawa.
A wannan kuma ba wannan ta ɓangaren ƙarƙashin gidauniyar Arewa a yanzu har ila yau akwai recent appointment da na samu wanda yake ƙarƙashin school feeding.
Mm. Mm.
Masha Allah.
Da ke ƙarƙashin presidency, ya ƙarƙashin school feeding.
Wannan tallafi da ake ciyar da yaran makarantu.
Na ciyar da na makaranta. Exactly, ta ƙarƙashin gidauniyar Arewa, ni ne coordinator na jihohi guda bakwai na arewacin Najeriya.
Masha Allah. So kina ga dai har yanzu
So kin ga oh, sorry.
Har yanzu muna kan kaman batun, kina ga abin da yasa lokacin ma baki samu kin ci nasara ba, kina ga akwai wannan koma bayan da kuma ganin mace ya za ta yi mace ta shugabance mu.
Ya za ta yi Ko kuma in mace ta samu dama, wasu mazan, ba zan ce gaba ɗaya ba, wasu mazan za su yi tunanin ba za a iya faɗa mata ta yi ba.
Za ta zama intimidated Ne.
Duk macen exactly. So amma duk macen da ta san darajar kanta, ta san darajar aure, ta san darajar iyayenta, ban tsammanin, kin ga kamar lokacin da na fito takara na farko, na je na samu mai martaba Sarkin Zazzau, wanda a matsayin kaman kaka yake gare ni.
A lokacin Shehu
A lokacin Shehu Idris, exactly. Na faɗa mishi cewa zan fito takara. So duk da cewa na fito ɓangaren sarautan Zazzau kuma da gidan malaman Zazzau, na yi tunanin a lokacin ma kwata-kwata ma ba za a bar ni ba.
Barki ba.
So amma Allah da ikon shi, ina zuwa na samu manya, sai suka ba bani goyon baya cewa ai abin da ya fara fitowa daga bakin mai martaba cewa ai ba wannan shugabanci kika ce zaki ba, wakilci ne. Kuma wakilci bai haramta addini ba.
Gaskiya ne. Shugabanci ne aka ce.
Exactly. So kin ga I think you should, ya ce min ki give and try.
Allah
Yana ɗaya daga ciki, akwai wani bidiyo da ya yi a lokacin na ƙara ma mata ƙarfin gwiwa da a riƙa ba mata dama a siyasance.
Dama. Kin ga ai yanzu sarakunan mu, Sarkin Kano shi ma yana ƙoƙari sosai, zaki ga wajen cewa mata su fito a dama da su, muryoyinsu ya kamata a ji su.
Sosai, wurare da yawa ana ƙoƙari, ko mu ma Kadunan mu akwai bangarori da yawa da hakan yake kasancewa, kamar a nan zone 1 din akwai mata, amma dai a tarihi ni ce mace ta farko da na fara fitowa na nemi takarar sanata a wannan zone din. Akwai mace da ta taba House of Assembly, akwai mace da ta taba kansila, irin dai ire-iren su. Akwai kuma wata ba ita ba ta wani ɓangaren zone din a nan zone 1 din da ta taba riƙe wani abin nan. Amma a wannan kujerar na senator, ni ce mace ta farko da na fara fitowa na nemi wannan kujerar.
Masha Allah. Ana dai samun ci gaba. Hajiya, mi maganan ƙungiya.
So maganan ƙungiya a siyasa, wannan maganan ƙungiya wanda yake da shi na fara, sai kuma ya kai ni level din da na fito takarar siyasa.
Ya kika shiga siyasa.
Wannan ɓangaren kuma ya ƙara pushing ɗina ta ɓangaren da har na samu sarautukan da na samu.
Yanzu kamar sarauta, title nawa kike da shi na sarauta?
Guda uku. Ya, kamar yadda na lissafo miki su.
Masha Allah. Bauchi, Gombe da shi Zaria.
Zaria, Exactly.
To ta yaya kike gwamutsa wannan aikin, ki siyasa, ki ƙungiya, ki kuma yi sarauta? Ta yaya kike ga ki kuma yi hidiman gida watakila da iyalai?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ya kike?
Da taimakon Allah da taimakon al'umma. Idan har ka bar wa Allah komai, ka kuma tsara abubuwan ka, structure ne. Idan kamar yanzu ta ɓangaren ƙungiya na, structure ne, muna da structures duka wa'innan 19 state ɗin nan da muke da su.
Komai. Masha Allah.
Duka 19 state ɗin nan. Kuma mukan yi counseling, mukan je gidajen gajiyayyu, gidajen marayu, muna ba da tallafi. Akwai empowerment. Yanzu kin ga ta wannan a ƙarƙashin wannan appointment da na samu har ila yau, akwai abubuwa na abin nan da za mu yi sosai na empowerment, sannan kuma na ciyarwa, na tallafawa iya wannan marayu ɗin nan da za mu yi.
Empowerment. Tallafa
So kin ga duka shi ma Duka shi ma kin ga ɓangaren wannan gidauniya da muke ciki kenan, wanda is a humanitarian job.
Orphanage. Gaskiya.
Dole wanda sai ka Sai ka hidimta.
Hidimtawa al'umma.
Kuma hidiman da muka yi a baya a ƙarƙashin wannan gidauniyar Arewa shi yasa har muka kai mu wannan gaci. Kana abu kana ganin kamar ba a kallon ka, ashe duniya tana kallon ka.
Ashe duniya tana
Kuma Allah da ikon shi aka kira wannan gidauniya tamu mai albarka, aka ba mu wannan tafiya. Kuma a yanzu haka akwai abubuwa da muka tsatsara da yawa wanda insha Allah nan ba da daɗewa ba mun ma riga mun fara wasu. Mun fara kamar mun tattaɓi waɗansu jihohin ma a yanzu haka.
Kamar zuwa yanzu wasu irin nasarori zaki ce kun samar? Akwai wani abu da kuka taɓa yi wanda ko ba kya nan kin san wannan ƙungiyar ki ne ta yi, ko kuma a gwagwarmayar siyasan ki ne kika yi, wanda ko ba kya nan za a ɗaga ido a ce ai Dr.
Sosai kuwa.
Bilkisu ne ta yi?
Sosai kuwa.
Kamar me?
Akwai makarantu da akwai yara da muka sa a makaranta, wanda akwai wasu wanda suka zama midwifery a yanzu haka na kiwon lafiya.
Masha Allah.
Akwai wa'inda sun karanta fannoni da dama daban-daban dai.
Da aljihunki kika fara kafin?
Kwarai kuwa, ban taɓa, eh, da aljihuna na fara kafin mu samu ma wannan appointment din. Yawa, so far tun da seven state muke da shi, muke aka ba mu wannan coordinating din na seven state, na jihohi guda bakwai.
Kuke
Yanzu mun fi concentrating akan wannan jihohi guda bakwai din, amma structures duka 19 state da Abuja muna da coordinators.
Masha Allah.
Coordinator ɗinmu da structure ɗinmu yakan fara daga one level, local government level, Da
state level. Zan so in tambaye ki, ba ma bari mu dawo daga hutun rabin lokaci sai mu ji wasu irin ƙalubale kuma waɗannan ayyukan suke tafa da shi.
Okay, to ba.
Masu kallo, bari mu sake ɗaukan hutu. Idan muka dawo, insha Allah shirin zai ɗora, a dakace. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa tare da Dr. Bilkisu Zailani, inda take mana bayani akan gwagwarmaya, faɗi tashi, nasarori da kuma yadda aka ta tsinci kanta a fannin siyasa da kuma fannin gidauniya da kuma fannin sarautu da ta riƙe daban-daban da kuma ma matakin da take yi a daidai wannan lokaci. Za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Sanato Shiba, barkanmu da dawowa. Kin san kin ce an fi sanin ki da wannan suna musamman a Zaria, Kaduna.
Barkanmu dai. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Zan so in tambaye ki wani irin ƙalubale kike ga waɗannan ayyukan da dukkan ayyukan nan da suke yi. Mun yi maganar nasarori, dole in aka faɗi nasara ba za a rasa ƙalubale ba. Akwai ƙalubale, kuma akwai wani moment da kullum kika tuna kina tunanin, kai, da na sani da na zauna a America na kawai ban dawo ba, na bar mutanen nan kowa ya ci gashin kanshi, kowa ya yi abin da yake so, ko kuma dai kina ga gaskiya dawon da kika yi kika zo kike hidimtawa al'umma shine abin da ya fi a'ala kuma ya fi dacewa?
Eh to, alhamdulillah ya da farko sun fi sani na da Sanatar Shiba, but amma yanzu jagaban matan Dass ya kare kowane suna.
Au, jagaban matan Dass.
Ya kare kowane suna. Mutane da yawa sun fi kiran wannan yanzu.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh to, ban taɓa regretting ba. Because abin da zan iya gaya miki a nan, duk da aiki na na America, duk abin da zan samu a nan inda ta ɓangaren aiki ne, can ya fi mu. Amma idan na duba na ba da baya, wani lokaci ko da ina can din sai kasance a gangan jikina ne ke can, amma ruhina na gida. Ba don komai ba, in na tuna baya na ga abin da na bari, wani lokaci hankalina na tashi, because I can be very emotional sometimes idan har na ga yanayi, in samu yara suna cikin wani irin yanayi na daban, tunda kin ga tun 2010 ɗin nan da na fara, kafin ma in fito siyasa ne ta kaiwa da komowa, kuma ina ganin abubuwan da ke faruwa, kuma nakan ziyarci asibitoci da sauransu. Ni na san abubuwan da nake gani compared to asibitocinmu na can. So idan na duba, ko da yaushe kawai addu'a na, me zan yi, wani irin abu ne zan yi in taimaka ma wa'innan al'umma? I wish that I can do more than yanda nake yi. So a koda yaushe kawai buri na ta ina wa'innan tallafi. To idan na ga ko da na koma din, na je na zauna tare da yara, ko kuma na je na ci gaba da aiki na, sai kuma ki ga kaman an wurgo na haka na ƙara dawowa, na kuma koma wannan aikin dai da nake yi. Mutane na da yawa wanda muke tare da su a can sukan yawan ce, "Ke me kike yi a can ƙasar da ma ba ta da security? Me za ki koma ki?" Da sauransu. In ce ku bar na, Allah ke kare kowa.
Gaskiya ne.
America ma akwai wani security ne kamar yadda ake samun a can ma ana samun security alert na an kidnapping nan, an kidnapping can da sauransu. Kuma wani lokaci za ka samu ko ina kake ma a duniya yanzu babu security. Allah kawai ke kare mutum.
Allah ke karewa.
So ni abin da na kaddara kenan. Amma zuciyata ni kullum ina ganin mutane na nan sun fi buƙata na fiye da can.
Akwai wani taimako da kika taɓa rendering da kin ce you are an emotional person, akwai wani taimako da kika taɓa yi wanda har gobe in kika farka yana so sami ki rai kuma kina jin daɗin kin yi ƙoƙari kin tallafa wa waɗannan?
Sosai kuwa. Akwai wasu marayu da na ɗauka. Ɗaya idan na kalle shi har gobe ina jin daɗi a cikin zuciya.
Masha Allah.
Wato wani abu ne ya faru, mun zo lokacin ina campaign a daidai wurin ƙofar dokan Zaria. Da muka zo za mu wuce, sai na kalli wannan mahaukaciya ne, irin mace ce mara hankali. Na wuce kamar su ɗaya su biyu, na fahimci irin yadda take zama. Wani lokaci ana ruwa, sometimes zan ce ma a ƙara gaba haka, sai in tsaya daga gefe, sai in ga tana kame kame kamar in ana ruwa haka da sauransu. Sai na nemi information din, na ce ka ta yaya za mu iya taimaka mata? Sai aka ce kai wanda zai iya raba ta da wannan yaron na bayanta ba, amma san yadda ta samu cikin ba ta haihu da yaro ne yana ƙarami.
Oh, da yaro a bayanta. Allah sarki.
Sai na ce ni ko ina son yaron, ya za in same shi? To da haka dai in taƙaice miki labari, muka yi ɗan dubararraku da mutanen da suke zama a ɓangaren ta can, wani kamar irin ɗan waje-wajen gari ne haka, ta wurin gidan wani gidan mai haka da take zama ta ɓoye kanta. So muka yi dai dabaran da muka yi, aka karɓi yaron. Yaron yanzu in na kalle shi yanzu haka, yaron maganar da nake miki yana shekaran shi wurin 17, yana boarding school ma na kan je gan shi.
Masha Allahu.
So in na duba shi So tari in na je na gan shi, mahaifiyar ma ta rasu.
Allah sarki, abinda zan tambaya in ce to ita ina mahaifiyar?
Ta rasu. Ta rasu, kuma asalinta ita yar Mahuta ne.
Allah sarki.
Yar jihar Katsina ne, ba yar Zaria ba ce.
Jihar Katsina.
So haka dai aka ce tana faɗa lokacin tana Sosai kuwa.
So yanzu ke kika zama kamar maman shi, ke kika zama Ya zama kamar
Sosai kuwa. Bar ina ɓoye identity din shi da sauransu.
Eh, yana da kyau.
Yawwa, so ban tsamma, ina jin tun yana ƙarami da muke ɗan posting ɗin shi.
Me burin ki akan yaron? Ina kike so ya je? Me kike so ki masa a gaba?
Ina so ya yi makaranta sosai, ya kafa kanshi.
Masha Allah. Masha Allah.
Ya kuma manta shi in ba duk wurin da zan kai shi ma a tuna mishi shi waye, ba na son ya kasance a wurin.
Ba kya so.
Kawai ni ne uwar shi, ni ne uwar shi.
Allah sarki.
So kuma Allah Ubangiji ya sa ina da family wanda ba su da irin wannan, ba kuma su duba ba, yauwa, ba su da kyara ko tsangwama.
Allah sarki. Kyara ko tsangwama. Ba za ki taso kina wannan abun ba ki samu wanda ya dora ki akan gwadabe da kika ga maybe kin tashi a gidan ku gida ne mai taimako, ko kuma dai kawai ki akan kanki ne kika yi kika
Eh to,
Akwai wanda a daidai wani lokaci kina so ki faɗa mishi wani abu da baki taɓa faɗa ba na appreciation ko na godiya ko na tallafi ko kuma wani abu dai da ya taɓa miki da suka taɓa tsaya miki ko wani abu har kika kai ga kike ke ma giving back to?
Sosai kuwa.
Wane ne?
Uwar goyona.
Allah sarki.
Yeah.
Me za ki iya ce mata? Babu? Tana raye Hajiya? To Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata gidan aljanna, Allah kuma ya raba ku da ita lafiya. Da dama masu kallon mu mata da suke ga ba za su iya ba, suna ga ba za su iya kai matsayin da kika kai ba, ba za kuma su iya ba da tallafi, gudunmawa, su giving back to society ba. Kin zama Allah kwaikwayo, kina riƙe da sarautu, kina riƙe da abin siyasa, kina riƙe da ƙungiyar ki mai zaman kanki wanda kike giving back to community. Wani irin kira zaki wa mata da babban murya domin su tsaya da kafarsu kuma su sani cewa babu inda ba za su iya kaiwa ba in suna so su kai?
Yeah, they can do it. Kukan farin ciki nake yi.
Allah sarki. Saboda yanda ta riƙe ki ko kuma yanda ta, Allah sarki. To Allah ya saka mata da alkhairi. Hajiya Aza, daidai wannan gaba dole mu karkare shirin ba dai da mun so ba, sai da lokaci ya riga da ya harare mu. In kina da wata kalma ta ƙarshe da kike so ki faɗa, ga fili ga mai doki.
Yeah. Na I wish my mother is still alive to witness this.
Allah sarki. Allah sarki. Allah ya mata rahama.
Amin.
Allah ya sa ta huta.
Amin. Irin riƙon da ta min, I wish kowa in aka riƙe shi zai tashi ya kasance, saboda tarbiyyar da ta min da ilimi da abubuwa da ta ɗaura ni.
Allah sarki. Wanda suke buƙatar taimako irin wanda kike yi, ta ina za su tuntuɓe ki domin ki ba su?
Akwai page ɗin ma a Facebook, akwai a TikTok, so sannan kuma is attached with our phone number.
A madadin ita ba Sanata Shiba, muna miƙa ɗumbin godiya gare ki da yadda kika yi, kuma da fatan za ki zama allon kwaikwayo yadda ita ma ta zama, yadda za a koya daga gare ta, kamar yadda in za ta zo ta nan ta ce ga abin da kika mata, inda duka waɗanda suke riƙe da marayu ko wanda suka samu damar su riƙe za su kula da su kamar yadda ita Hajiya Zainab ta yi wa Barista Shiba, insha Allah za a samu al'umma nagartacciya. Ba wai dan baka haifi ɗan ba ne ba zai zama naka ba. Da fatan za ku kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma za ku ci gaba da ɗorawa akan wannan gwadabin. Ka sani ɗan da kake riƙe da shi zaka zai iya ya zama wani abu, kuma baka san me zai zama ba in har ka riƙe shi cikin amana kuma ka tabbatar cewa wata rana zai maka amfani kuma zai amfani al'umma kuma zai amfani addinin gaba ɗaya.
Sosai.
Aisha Al'umma sunana nake ce sai wani makon Allah so. Ku taya ni godiya wa ita Sanata Shiba, sai wani makon Allah so. Bisalam.